Illolin abin da zamani ya haifar mana, aka samu sauƙin sadarwa tsakanin al'umma. Wani ya tasirantu da rediyo.
Na'am.
Rediyon nan zaka samu manyan ƙasashen duniya suna iya daƙile saƙonnin da ba sa so ya shiga cikin al'ummar ƙasarsu. Amma mu za su iya tattara kowace irin shara su aiko mana ita Afirka.
A auko mana. Ƙwarai.
Sai ka tarar duk ma wanda ya fito a Afirka ta yamma ya fi zafin kai da rashin haƙuri.
Na'am.
Ko zaɓe da ake irin na 'yan siyasa, sai ka ga Ghana shugaban ƙasa ya faɗi, Najeriya gwamna ya faɗi, a Nijar an canza gwamnati.
Na'am malam.
Amma yanzu idan ka je irin ka koma gefe irin su Tanzania, irin su Kenya, irin su Mauritania, sai ga sun fi mu sauƙin, sai sun fi mu sauƙin hali da ragowa, ba za ka ji suna caccakan shugabanni ba.
Ce gabashin Afirka, na'am.
To mu wannan al'umma tamu sai ta zamanto kafofin yaɗa labarai sun fara bijirar da 'yan bokonmu. An kuma fara aron ɗabi'a wadda ba su dace da addini ba. Ibahiyya kuma zai iya zama halal, matuƙar ko ya saba da addini kai agunka zai iya zama halal.
Na'am.
Karuwa tana iya zuwa asibiti a ce lafiyar ta kalau, a ce an yadda ta yi karuwanci. Mai gidan giya in ba za a ɗauki cuta a gidan giya shi ba za a iya yi. Mutane suka zo suna takaddumiya, nuna ci gaba. Kai sai ka yi daidai, imma da Turawa, imma da Larabawa masu arziki waɗanda suka yi ci gaba. Wannan ya ruɗi tunanin 'yan bokonmu har suka zo da taharuriya, 'yanci.
Okay.
Kana da 'yancin faɗar abin da kake so. Mace tana da 'yancin suturar da za ta sa.
Kaico.
Ana da 'yancin gwamutsuwa maza da mata. Matuƙar bai saba da ɗabi'arsu da za ta cutar da su ba, to ba sa la'akari da addini ya hana.
Na'am.
To wannan sai ya shigar da wani abu da manyan 'yan boko da manyan shugabanni za su yi amfani su ziga waɗanda ba su da ilimi don biyan buƙatarsu.
Tabbas.
Kuma kafar yaɗa sadar da saƙo tana da sauƙin hanyoyin da ake koyawa mutane abubuwa.
Ya ƙwarai tabbas.
Ai illar ba a zagin shugabanni kawai ba.
Akwai tasiri da take.
Farko akwai rena Allah da cusa miyagun aƙidu da ake a kafofin sadarwa.
Ƙwarai.
Da wani ma za ka ga bai yarda da Allah ba, wani bai yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a ci haƙƙinsa ne ba mai hana shi.
Ƙwarai. Kuma a cewa haƙƙin shi ne a zo a yi hira da shi. Kaico, kaico, kaico. Na'am.
Wani ya rena iyayensa, har ma iyayensa in sun ladabtar da shi zai iya ƙarar su. Wata ta rena mijinta, tana da lokacin baccinta, tana da irin abincin da za ta ci, sai sutura da ta gara ma za ta sa.
Na'am.
To in aka ɗauki cewa an ɗauki matsayi na Ubangiji za a iya rena shi a yaɗa wa mutane wannan, a yaɗa saɓa wa sunna, a yaɗa ɓarna, kaga akwai matsala.
Gaskiya ne.
Na biyu, aka buɗe kafofin yaɗa baɗala, aka sauƙaƙawa mutane hanyar haɗuwa da miyagun mutane masu mummunan tunani. Dama yana so ya ɓadda mutane, in ma dan Yahudanci, in ma dan Nasaranci, in ma shi ruɗaɗɗe ne ɓatacce.
Ƙwarai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.